Sanata Barau Jibrin Maliya ya jagoranci sanatoci mutum 40 an je ofis ɗin jam'iyyar NNPP. Wannan in ba sulhu ba, me ya haɗa 'yan sanatocin APC da zuwa ofis ɗin jam'iyya? Kuma maganar rusau ɗin ma da ake yi a gurin fa da ake magana an yi rusau, kafin fa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rusau a waccan gwamnatin tamu, kan a sai da gurin fa talakawa ne fa a gurin fa suke sana'a, aka tashe su, aka ba masu riga da stati, mai kasa karas a gurin an tashe shi, mai sai da hijabin 200 an tashe shi, mai sai da hoda an tashe shi. Amma wasu suka fito suka dinga maganganu wai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rusau.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, muna godiya kuma ga jagorori masu son ci gaban jihar Kano kamar mai girma Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya da kuma Honorable Abdulkarim Abdulsalam AA Zaura da Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, da kuma daga ɓangaren NNPP a Honorable Kawu Sumaila da kuma Abdulmumin Jibrin Kofa, sannan kuma da Professor Hafiz Abubakar dan waliyin Allah, bisa abubuwa da suke yi na son ci gaban jihar Kano, wanda suke ƙoƙarin tsakaninsu a samu daidaito, a samu sulhu, domin rigimar giwaye biyu tana haifar da rashin ci gaba a jiha, kowace jiha ce. Wannan sulhu da ake ta raɗe raɗin cewa za a yi, a madadin kafatanin matasan jihar Kano masu son ci gaban jihar Kano, muna goyon baya, musamman mu matasan jam'iyyar APC 'yan demokuraɗiyya masu son ci gaba. Wannan sulhu da za a yi muna goyon baya 100%. Kafin ɗora kuma, kamar yadda na gaya masu kallo da masu sauraro cewar in Allah ya kani program na gaba, zan tabbatar da cewar ni ɗan jam'iyyar APC ne, kamar yadda wasu suke kirarin cewar saboda ina fitowa ina faɗar gaskiya ni ba ɗan jam'iyyar APC ba ne ba. To alhamdulillah, na taho da katin jam'iyyata wanda na sabunta shi 28 ga watan biyu, na sabunta shi 28 ga watan biyu 2021 kenan. Gashi nan mai sauraro yana gani, wannan shine katin jam'iyyata, ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar Gwale. Gashi nan, ni ɗan ƙaramar hukumar Gwale ne, a nan na yanki katin jam'iyyata na sabunta shi. Ni halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne, amma ɗan demokuraɗiyya ne mai son ci gaban jihar Kano, mai son ci gaban al'umma. Wannan sulhu da za a yi muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar da shi, domin sulhun nan da za a yi ci gaba ne ga jihar Kano. Sulhun nan da za a yi shi zai sa jihar Kano ta ci gaba. A ce ga mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ga Abdullahi Umar Ganduje, ga su kaza, ga su kaza, an haɗe a guri ɗaya. Ina mai tabbatar maka da cewar jihar Kano za ta ci gaba, za ta samu ci gaban da ya fi na yanzu.
Kana ta maganar sulhu, su kuma daga ɓangarorin nasu gaba ɗaya suna kirarin cewa su babu wani sulhu.
Yauwa, to ai ka kani inda nake so ka kawo ni. Na ji wannan mai PRO na jam'iyya ya fito yana wasu maganganu, yana sirin bahani, wanda in mutane suka ji maganar ka suna kashe rediyo ne saboda abubuwan da kake faɗa na yau daban na gobe daban, ka ce kaza, ka ce kaza. Ya zo yana magana cewar wai su ban san da sulhu ba. To ya za a yi kusan da sulhu? Ai sulhu sai ka kai za a san, za ka san da shi. Ai da can kololuwa ake, da sama ake ba da ƙasa ba. Ya za a yi sulhu da ƙasa? Da sama ake sulhu ba da ƙasa ba.
To kai ya aka yi ka sani?
To shi ya ta ya za a shi ta ya za a ya sani? Shi ta ya za a ya san ba sulhun za a yi ba? Mu muna bibiyar al'amuran yau da kullum, mun tabbatar cewar wannan sulhu da za a yi yanzu, ga wani bidiyo na yana nan yana yawo wanda na ɗora shi a feji na, duk mai bibiya ta. Da Sanata Barau Jibrin Maliya ya jagoranci sanatoci mutum 40 an je ofis ɗin jam'iyyar NNPP. Wannan in ba sulhu ba, me ya haɗa 'yan sanatocin APC da zuwa ofis ɗin jam'iyya? Kaga wannan ai shi yake tabbatar mana cewar wannan sulhu da ake ta faɗa sulhu ne wanda za a yi shi, wanda muke da tabbacin in aka yi shi jihar Kano za ta samu ci gaba. Ya fito yana ta wasu maganganun cewar wai wannan sulhu da za a yi wai ba wai su ba sa goyon baya, za a yi musu hayaki fita na kogo. Allah Subhanahu wata'ala ya ce wa sulhu kai kuma ka dinga cewar baka son ai sulhu. Wani irin mutum ne kai? Ai ban taɓa yaba wannan tsohon kwamishinan nan na raya karkara na Kura Madobi Garun Malam sai a wannan karin. In ka ji lafazin da ya fito yana yi, yana cewar Kwankwaso uba ne, jagora ne, daman butulci suka yi masa, amma tun da lokaci ya zo in ya da jam'iyyar APC za su yi masa biyayya, duk abin da ya zo za a ja layi, abin da aka yi a baya siyasa ce.
Kai siyasa ce. Jam'iyyar taka ba suna daɗe in cewa biyan ka aka yi ka shigo cikin su kake nuna kai kamar nasu.
Eh to ai ka san shi mutum in ƙarya yake faɗa ake biyan sa, sai ga kowa ma haka ne, sai ga kowa ma haka ne. Ba wanda yake ban ₦5 a ɓangaren APC ko NNPP ya fito ya faɗa. In kuma mutum yana ban bai fito ya faɗa ba, ya rufin asiri shi Allah ya tona nasa. Babu mai bani sisi a harkas.
Ni nake sa kuɗi na don son ci gaban jihar Kano, don son ci gaban matasa. Ni matashi ne mai fito, kamar yadda kullum nake faɗa. Idan aka ce matasa an ɗora su akan turbar ƙarya, suna faɗar son rai, ko ana biyan su ana ba su kuɗi, suna zuwa suna faɗar propaganda abin da ba haka ba, to ina mai tabbatar maka da ba za mu taɓa samun ci gaba a cikin jihar nan ba. Amma in aka ce matasa suna fitowa suna cire tsoro, suna abin da ya dace, babu wanda ya isa maka abin da Allah ya maka ba. Shi yasa nake kira ga matasa, duk ku fito ku ta faɗa gaskiya, babu wanda ya isa maka abin da Allah ya maka ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana inna Allah kataba al-ihsani wa sayyi'atu, kuma a wani hadisin ya ce wa anna ma akada aka lam yakun li sibaka wa ma asabaka lam yakun li kuda aka. Duk abin da kaga ya same ka Allah ne. Saboda haka shi yasa babu gudu babu ja da baya.
Sun ce fa duk wannan maganganun da kake yi, da Gawunan zai zo fa bi za ka yi kai shiru, ba za a jiyo ɗuriyarka ba.
Ni na ce maka raga gwamnatin da ban tabbatar da halaccin ta ba zan shiga? An gaya maka ni ina shiga gwamnatin da ban tabbatar da halaccin ta ba? Gwamnatin da ake zargin ƙwace za a yi, me zai kai ni? Me zai kai ni? Ai inna lalala bayyana, inna larama bayyana, amma aka ce wa baina ma umurun mushtabihatun, to ni a shubhan nan babu ni a ciki. In aka ce ba ma fata, shi yasa ma nake kira ga yan jami'ar NPP da yan san ci gaban jihar Kano, ku tashi ku yi ta addu'a ga Supreme Court nan ta sa 21 za ta fara sauraron ƙara. Allah ya tabbatar mana da Injiniya Abba Kabiru Yusufa, domin Injiniya Abba Kabiru Yusufa tsarin da ya ɗauko tsari ne na saita Kano. Yanzu maganar rusau da ake yi, gashi nan Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya amince zai biya naira biliyan 3, biliyan 3 zai biya domin a su karɓi fansa, remedies compensation, su karɓi compensation. Ya amince zai biya biliyan 3. Kuma maganar rusau din ma da ake yi a gurin fa da ake magana an yi rusau, kafin fa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya rusau a waccan gwamnatin tamu, kan a sai da gurin fa talakawa ne fa a gurin fa suke sana'a, aka tashe su, aka ba masu riga da stati, aka ba don duk wanda yake da guri a gurin nan, wallahi mutum ko kama ya ba su yayi ba, ba gurinsa ba ne ba, babu mai ƙasa da jarin naira miliyan 20 a gurin nan. Amma aka tashi talaka mai kasa karas a gurin an tashe shi, mai sai da hijabin 200 an tashe shi, mai sai da hoda an tashe shi. Amma wasu suka fito suka dinga maganganu wanda ne Abba Kabiru Yusuf ya rusau. To magana ta ƙare, gashi nan zai biya. Kuma mai murya yan ruwa, kai magana jiya, kai wata hira kana magana yan fansho, wallahi ni da kai magana yan fansho ma sai ka bani kunya, saboda a gwamnatin mu da ta wuce ake zargin sai ka ba da percentage ake baka kuɗin ka na fansho. Injiniya Abba Kabiru Yusuf ba wanda yake bashi percentage yake saka masa kuɗin sa. Muna yaba wa gwamnati da irin abubuwan alkai da take ta ci gaba. Muna addu'a Allah ya tabbatar da Injiniya Abba Kabiru Yusuf a halattaccen gwamnan jihar Kano, sanatan Kano Central. In za ka yi aiki ka fito ka yi aiki, idan kuma ba za ka yi aiki ba, wallahi za mu kirkiri ƙungiyar a yaƙi mai kwagiri sai mun da kai daga Abuja.